أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha mai albarka na Sunna TV, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake ƙaddara haɗuwanmu a yau 17 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1444, kuma shine ya yi daidai da 13 ga watan 10 miladiya ta haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Nake cewa da ku assalamu alaikum. Bayan mun dawo cikin wannan shiri namu mai albarka tare da jajircewa irin na su wa'annan ma'aikata na wannan tasha mai albarka, bayan abubuwan da suka faru a baya, kuma yanzu mun sake dawowa cikin darasinmu na domin iyali. Da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba ne akan darasin da muke yi. Amma kafin mu ci gaba, kamar yadda na faɗa, ya kamata mu yi waiwaye adon tafiya, saboda ko ba komi rayuwar aure yana tafiya ne da wucewan kwanaki da shekaru da abubuwan da suke ake samun sauyi kuma ake so a samu sauyi ɗin. To don haka dole mu ne mu ma muna yi muna tuna baya, sai abin ya fi mana armashi da yardar Allah. ‘Yan uwa masu girma, wayanda darasinmu dama ya shafe mu kanmu tsaye ne kai tsaye, tun da ma'auratayya ne. Namiji yana da hakkin haka, mace kuma tana da hakki. Duk da mun fi ba da girman hakki a kan su 'ya'ya mata, su ne wa'inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce su, kuma ya faɗi wasu khasa'is na su 'ya'ya mata, wa'yanda su ne da su ne ake samun ci gaban wani dukkan mai ci gaba ko wani samun nasarar mai samun nasara da 'ya'ya mata. Tunda hadisi ya riga ya bayyana, ko mu ce hadisai sun bayyana, shi'umci ma yana cikin abubuwa uku ne. Yayin da Allah ya baka abin hawan da mara kyau, kuma aka samu shi gida wanda yake kuntatacce, daga ƙarshe kuma aka samu mace wanda yake ita kuma wata irin mata, ba za mu kira ta fajira ko wani abu ba, amma dai duk matar da ta kauce wa dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, to ko dai ba mu ambata da bakinmu ba, ita ma ta sani. Saboda haka kuma ya sake gwada cewa da su ne ake samun duk abin da ya kamata a samu, 'yan uwa mata. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai taɓa ganin ma'abuta wayanda suke da naƙasa a addini da hankali kuma suke rinjayen ma'abuta hankali kamar mata ba. Ashe dai duk da haka muna da rawan da muke iya takawa, matuƙar muka ji tsoron Allah kuma muka tsayo akan dokokin Allah, to komin mu insha Allah. Ita dama mace Daga hannu ne zuwa hannu, daga tarbiyyar mahaifi sai na miji, daga miji kuma a koma hannun 'ya'ya. Ita haka Allah ya yi ta a cikin gatanta, kuma haka za ta rayu a cikin gatanta, sai dai in ita ta ƙi kanta. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa cewa kowa ma dai shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Aka ce waye zai ƙi ya Rasulullah? Ya ce to wanda ya mun biyayya yana tare da ni, wanda ya saba mun yana cikin wuta. To haka mace ma ake take, in har ta yi biyayya ga dokokin Allah Maɗaukakin Sarki, tana cikin rahamar Allah. Domin su kutum hadisi da guda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matar da ta mutu mijinta ma yana yarda da ita, ya yarda da ita, kawai da ta shiga aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me ya fi wannan gata? Me ya fi wannan garaɓasa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu? Saboda haka kawai namu kiyayewa ne da ƙoƙarin jajircewa, amma dai kar mu manta kamar yadda na faro da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi da kansa ne ya ce ya ƙawata wa mazaje son 'yan uwa mata. Yadda aka ƙawata musu haka mu ma aka ƙawata mana. Matsayi na biyu kuma, da zaran an samu auratayya a tsakani to sai a so ɗa. 'Ya'ya suna daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabi ɗan adam da shi. Kowane ɗan adam yana so ya ga ya tara nasa zuriya ko ya tara nasa ahali. Sannan kuma kafin a je kan dukiya da ake so na dawakai ne, na dukiyan da da a tara ne, duka dai a ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya faɗa cewa wayannan ɗin duka ƙawa ne na rayuwar duniya, wanda Allah yana gwada maka ko da kin samu wayannan ko baki samu wayannan ba, shi makasudin halittan ki dai dama ki bauta wa Allah ne. Idan kin samu fa ni'ima, idan baki samu ba, domin dama ba shi ya kawo ki duniya ba. Kada ki ɗauka cewa dole sai an samu dukiya sai ke ma ana damawa da ke, sai ke ma ranki ba zai riƙa ɓaci ba. Idan kika yi haka, kowa da irin jarabawan da Allah yake ɗora masa a rayuwa. To kuma dama jarabawa duniya ka shigo ta a matsayin babin jarabawa ne. Kar ma a ce wai ki ce wai abin da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duniya kurkukun mumini ne kuma aljannan kafiri. Ko da a ce a cikin kurkukun kike ana baki abinci, ana baki me walwala ne ba kya samu, to amma dai wannan ki tuna kuncin rayuwar da kike ciki na biyayya ma Allah, to wallahi ya fi gidan kurkuku zafi. Amma idan kika daure kika jure kika gwada cewa dama duniyan kin zo domin me? Domin ki yi bauta. Shi yasa ake so dama tun farko kafin ki yi ma auren ki san meye dalilin da zai sa ki auren, ki san kuma dama auren za ki yi dan waye ne, domin Allah da ya halicce ki ne, domin ki kare a gaɓoɓinki ne daga sharrin zinace-zinace, ko kuma domin ki cika alfaharin manzon Allah ne, domin ki samu 'ya'ya na gari an haife ki, ke ma kuma za ki haifa. To kowanne ne ma daga ciki dole idan kika sa tsoron Allah a ciki to kin riga kin gama. Shi yasa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gwada cewa kowane abu yana tare da niyya, duk kowa yana tare da niyya. In kin yi aure dama da niyyar zaki je bautan Allah ne, to kin ga babu dama dan namiji ya bata miki ko bai miki abin da kike so ba, ke ma ki ce in ya ce kula ki ce masa cas, domin kin san ba shi ne ya sa kuma ba shi ne zai ba da sakamako ba. A'a, Allahn da ya sanya ki sallolin farillai shi ne zai baki wa'annan sakamakon, kuma shi ne ya ce ki biyayya wa miji, ko kin ga ya kaya idonki ko baki kai ba ya kaya bai kaya idonki ba, wannan dai dole in kin kalli ayar Allah Maɗaukakin Sarki, kuma in dai kina tunanin za ki koma Allah zai miki hisabi, kamar yadda Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam da cewa mace tana mutuwa farkon abin da za a tambaye ta a kabarinta shine sallanta. Idan aka ga sallah yayi kyau to kuma sai a gangaro mijinta, ya kika yi rayuwa da miji. To kowanne idan kina la'akari da shi, kina lura da shi, kina kiyayewa gwargwadon halinki, tunda dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk abin da aka umarce ku ku zo masa masaɗa'atu, iya iyawanka ne. Wata iya iyawanta za ta iya duk abin da ake so, wata kuma za ta yi rabi da rabi, wata kuma za ta yi 50, amma duka iya iyawanka aka ce. Sai dai aka ce idan aka ce wajen hani, ai shi ma an ce da izininsa za ka yi kaza, da izininsa ba za ka yi kaza ba, ba za ka fita ba sai da izininsa, sai ka ce wannan iya iyawanka kenan, kai kana ga wallahi sai ka fita. Ai kaga wannan kan ba dai in aka ce kawai hani aka maka to kawai ka bar shi.
Amma akan bin dokokin Allah, wannan na cikin gida, ta yiwu akwai abin da za ki iya, akwai abin da ya fi ƙarfinki kuma wannan. Za a iya neman uzuri, za a iya neman gafara, za a iya neman sassauci daga shi abokin tarayya. Domin shi abokin zama tarayya kawai ake yi a tsakani, taimakekeniya ne ake yi. Ke ki ba da naki, shi ya ba da nasa, sai a taru a zama abu ɗaya, ya zama kowa ya ba da nasa hakkin. ‘Yar uwa, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, shin bana gaya muku abin da ya fi haka alkhairi ba kuma? To in dai har kana son abin da ya fi haka alkhairi, Allah ya jero su a cikin ayan da yake gaban wannan, zuyina linnasu hubbu shahawati. In kika koma kika je zaki duba sai ki ga menene Allah ya faɗa dangane da wannan. Da haka ko ba komi Allah ya ambata waɗanda suka yi imani ne, kenan ba yana yi da kowa da kowa ba ne. ‘Yar uwa musulmai, musulunci daban sannan imani daban. Imani wani matsayi ne da Allah yake sa wasu daga cikin bayansa su kai. Kina daga ciki, to Allah ya yi magana da ke. In ba kya daga ciki, to ki ƙoƙarin ki sanya kanki a ciki, ki zama daga cikin waɗanda za su shiga, domin ba za ki taɓe ba in Allah ya yi umarni kika bi, ba taɓewa za ki ba. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya sake gaya mana cewa daga cikin ayoyinsa ne ya halicce mu mu mata domin mu bayar da nutsuwa zuwa ga masu gidanmu. Ya sanya so, ya sanya tausayi, ya sanya soyayya, tausayi da jin kai a tsakanin ma'auratayya ɗin. Wayannan abubuwa uku kamar yadda na faɗa su ne linzamin aure. Ba yadda za a yi a samu rayuwar aure babu nutsuwa a ciki. Babu nutsuwa to babu rayuwar aure. Babu yadda za a yi kuma a ce kina matsayinki na mace da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duniya ɗan jin daɗi ne, mafi alkhairin ɗan wannan jin daɗi shine Allah ya baka mata ta ƙwarai, wadda ita mata ta ƙwarai in ta dube ka dube ta sai ka ji wani sanyi a zuciyarka, ta sanyaya maka zuciyarka, ta faranta maka. Amma da wani abin zaki faranta masa zuciyarsa? Ta yaya za a samu nutsuwa da sakina ɗin? Kar ki ɗauka cewa sakina a cikin aure wai kawai dan kin zo kin masa tuwo, kin yi shara, kin yi mai, a'a, a dawo kamar yadda yanzu a yau rayuwar cefane yake. Kamar yadda na faɗa, a yau an samu tsada ko kuma tashin kayan masarufi na al'amuran yau. Ba shi ne ya kawo ba, ba dalilinsa aka kawo ba, waƙiya ne da ta shafi kowa da kowa. Saboda me? Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba zai canza mana ba sai dai in mu muka canza. Da laifina da naki da nasa da nasu, duk mu ne muka haɗu muna da laifin ne. Tunda Allah har ya juya al'amarin ya zama haka, to wallahi laifinmu ne. Sai in duba in ga meye nake yi a gidana wanda na saɓi Allah. Ai kowa ya gyara ya sani, kuma kowa ya ɓata ya sani. Dukkanmu nan masu hankali ne, amma sai ya zamana cewa kowa sai yana taka nasa. Laifi kamar yadda Bahaushe ya ce tudu ne, sai ka taka naka sai ka yi ɗagilgil ka ango na wani. Kalli eriyan cikin gidanki, kar ki kalli kowa ma. Ke ce a cikin gidan, menene kika gaza? Yaushe aka zo aka zauna? Yaushe kuka samu tattaunawa da sulhu? Menene kuke fahimtar juna a wajen wannan shawarwarin da kuke ba wa juna? Yaushe ake samun nutsuwa tsakaninku da nutsuwa har yaran su samu sakina? Kullum fa a bargaje muke yadda kika san tashin kiyama ya matso. Kowa kawai kamar ana tashin kiyama. Baka cikin nutsuwanka, kana tafiya shi ya fita waje yana tafiya yana surutu har ya hau kan titi bai san ma me yake ba. In an taka birki tukunna wani ya ce da Allah ka yi haƙuri, wani kuma su ɗura masa ma ashar. Duk dai shi ya jawo saboda suna ganin babu wani nutsuwa a tare da shi. To wane ne dama zai sa masa nutsuwa? Yar uwa, ke ce wanda aka ce dama ki ƙoƙari ki sama masa sakina a cikin rayuwarsa. Menene sakina? Sakinan nan kar ki ce wai ruwansa da daki kai masa na wanka da mene da mene kina iya bakin ƙoƙarinki. A bisa misali yanzu a cefane da na ambata, yana da kyau a ce a wata an baki, misali nake yi, a ce 3,000 ne cefanenku a wata, yakan kai ku wata. Yanzu kayan 3,000 an mai da shi 9,000 misali. Kowane abu wani lokacin akan ninka shi biyu ne ko kuma kusan uku. To yaya zaki?
Da ya zo madadin ya baki 3,000, shi kuma fa ba ƙara masa albashi akai ba. In ɗan kasuwa ne, kowa ya san yau a halin da ake ciki, bai da komi. Wani ma in ɗan kasuwa ne haka zai je ya taso, rabbana Allah ya rufa mana asiri. Ya dawo cikin gida, gobe ma ya sake ya dawo, jibi ya dawo. Ke kuma dama idan babu wannan sakina tare da keke ɗin ma da ake so ki samar masa, ai kamar yadda Larabawa suka ce, faƙidu shayi la yuɗi, wallahi duk marashin abu ba zai ba da shi ba. Ya zo sai ya ce miki a madadin 3,000, to ga 1,500 a yi maneji. Rayuwar ne wallahi yanzu na yi kaza, na yi kaza, kazan ma yi kaza. To 1,500 ukun ma bai samu ba, sai 1,500 kuma me zan maka da shi? Akwai matan da take wallahi sai dai ka je ka yiwo cefanen ka kawo, wala ba abin da dan siya da ka je ka cefano ka kawo. Wannan sakina ne tsakaninki da Allah? Babu sakina a nan gurin, domin shi ba sata zai yi ba, kuma ba shi yasa aka ƙara kuɗin nan ba. Amma sai kika sa albarka. Wannan albarkan da kika ce Allah ya kawo maka wasu hanyoyin, Allah ya maka buɗi, Allah ya sa mana albarka cikin abin da ka bamu. Yanzu ya da a yi da wannan 1,500? Ba komi, mun gode wa Allah tunda muna da kaza, za mu ta ƙoƙari mu sarrafa. Wallahi wannan albarkan da kike kira sai ya zama Allah ya dube ku ya sa muku albarka. Wani abun ma sai kawai Allah ya kawo masa ta wani hanyar kuma da baki yi tsammani ba, ko ke Allah ya kawo miki ta wani hanyar da ba a yi tsammani ba, sai kiga komai yana tafiya. Saboda me? Saboda wannan godiya da muke sawa da kuma albarka. Mafi yawancinmu, mafi yawanci, kai da kanka da a siyo maka shinkafa ba da a siyo, ke kin san ba noman shinkafan ne yake yi ba, ko kuma ya je ya siyo, kai wannan irin matsiyacin tsina haka a ciki. To da aka ce masa matsiyaci, ina abinci zai yi albarka saboda Allah? Komi idan ka tsine masa, manzon Allah ya ce sai dai ka rabu da shi. Kin ga kenan a nan mu ne muke fajawowa da bakunanmu. Wallahi har yanzu ba mu shiga cikin talauci ba, ba mu shiga cikin talaucin da tunda a yau ɗin nan babu wanda zai ce ya kwana 3 a cikin gidansa. A majoratinmu, ba na maganan 'yan kaɗan, majoratinmu a ce wai ko da sau ɗaya bai samu ya ci a rana ba, babu shi. Ni ban san shi ba dai a yanzu. Tsakani da Allah, kin tsine ma abu, kin la'anta abu. Idan 'ya'ya ma suka matso, kin haure su. Ya dan yi da wa'annan tarin yaran? Ya yi mene mene mene, waye ya mutu, waye da ina sakina yake? Zai fita ya je ya yi sata ne? Ko ya je kasuwan ya kasa ba a ɗauka ba, ba a saya ba, ta yaya zai iya kawo miki? Yar uwa, kuma bakinki babu alkhairi, babu addu'a. Wannan shine abin da yake shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum ka faɗi alkhairi. Idan ma ba za ki ce komi ba, to ki shiru kawai. In kika san abin da za ki faɗa ba alheri, ki shiru, ki gama nazarinki, ki gama tunaninki, saboda ita magana zarar bunu ce. Yayin da kika yi wub za ki faɗe ta, amma wallahi sai kin shekara 10 kina nadaman abin da kika faɗa, kuma ba zai dawo ba, kuma ya riga ya shiga kunnensa, kuma kin riga kin masa tabo a zuciyansa. Saboda me? Saboda yana ganin ke ce matar rufin asiri, to ke ma baki rufa masa asiri ba, wurin waye zai je ya rufa masa asiri? Wannan shine abin da ake buƙata, yar uwa. Sakan ɗin komi ya dawo jikinki, ya kwanta a jikinki. Ma'ana ba wai kwanciya irin na kwanciya ba, ki faɗa masa maganganu masu sanyi wanda za su kwantar masa da zuciya. Ba komi. Wannan irin rayuwa, wannan irin rayuwa, wallahi ni na rasa ma inda zan sa. Ba komai, ba komai. Ni'ima nawa Allah ya mana, malam dafa ya mana, mun ci, mun sha, har mun bayar ma. To yau kuma in Allah ya jarrabe mu, dama duniya ba ɗakin jarabawa muka zo ba, ba kaza kaza kaza, sai ji gaba ɗaya zuciyarsa ta yi sanyi. Komi ma wallahi ya samu mata ta ƙwarai. Wannan kenan. Abu na biyu aka ce soyayya. Allah ya sanya soyayya a tsakanin ma'auratayya. ‘Yar uwa, wannan soyayyan da kike gani abu ne fa mai rai, yana iya rayuwa, yana iya mutuwa, yana iya suma, ana iya farfado da shi. Amma a yau gidajenmu mun mai da su kamar sansanin yaƙi. Babu wani maganan so a cikin gida.
Saboda ke yanzu babu maganar soyayya. Saboda me? Saboda kin riga kin manta kalaman da kika yi a baya da kin aiwatar da su a lokacin da bai aure ki ba. Shine hadarin zuciyanki, shine ɗan tsarkakiyan tsinariya, shine wane ne wane ne, shine buhun ƙaya ba a taka shi, shine ɗan autan ɓauna, shine shine shine, duk kin masa kirari. A yau kuma an zo an wayi gari kin shigo cikin gida, da kika shigo cikin gidan babu wasu kalamai da kuke musaya na so da ƙauna da nuna junanku, kuna haba-haba da juna. An wayi gari yanzu ba kya Allah Allah mijin ke zo tare da ke ya shigo cikin gidan ya same ki. Saboda in matsala ya sa ya shigo cikin gida, to shi dama ɗa namiji ki sani idan bayi da abin da zai bayar, abubuwan da suke kansa, to wallahi da faɗa zai tsokale ki, zai miki faɗa, zai miki ya aka bar wannan kwanan, ya aka yi kaza, ya aka yi kaza, ya riƙa ƙirƙiro wani abubuwan da babu gaira babu dalili. Ke kanki ma baki san su ba, baki ma kuma san an yi su ba, amma an riƙa ƙirƙiro miki kenan. Haka yake, ke ne mai ƙoƙari a cikin zuciyarki, tunda za ki iya tuna cewa shi mutum ne wanda ya riga ya rasa nasa mahaifiyar tun farko. Ke ne yanzu mai shafa masa kai da maganganu, mai gaya masa kalamai masu daɗi, mai rarrashinsa a cikin dukkan al'amarinsa. Ya shi ɗa namiji kamar yaro ne, babban mutum ne amma yana da ƙwaƙwalwan yara. Saboda haka yana da buƙatar rarrashi. To ke kuma kika ce ba za ki yi wannan rarrashin ba, wallahi in dai wai sai ki rarrashe shi ne, wallahi a dawwama ana cikin bala'i da tashin hankali. Yar uwa, idan har aka dawwama ana cikin bala'i da tashin hankali, wane ne ya fi ƙonuwa? Kuma wane ne a cikin damuwa? Waye a cikin ruɗani? Wallahi duka ke kaɗan ki ce. Saboda shi a yayin da ya sa kafansa ya bar miki cikin gidan, ke ba ma barin gida ba, ko kuka ne kika zo kike yi yau, in kika mai da kuka ya zama ɗabi'anki, to na rantse da Allah juya miki ƙeya yake yi. Ko ya juya miki ƙeya, ko ya fita ya bar miki ɗakin, ko ya ɗauki fulansa ya je ya saka a kan benci, ya yi waje, ya kwance sa a baranda saboda kar ki dame shi. Don haka ‘yar uwa, ke ne kike da magani, ke ne za ki kawo duk wannan soyayyen ki daɗa raya shi. Ranka ya daɗe, ya zo da fide zafin kansa, a shafa masa ruwa a kan. A bayan labai, me ya faru kuma? Ni ba na son kaza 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 kaza, wani irin kaza kaza ne. Afuwan, afuwan, dan girman Allah, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Rayuwar kenan, bari zan gyara, zan ɗaga, zan yi kaza. Dama ke ma kin sani kafin ya shigo dama kin yi komanki domin ki ga ya shigo cikin gidansa cikin kwanciyar hankali, cikin nutsuwa da soyayyen kunnan. Kuma ita fa ya mace da ɗa namiji suna taimakekeniya ne a tsakaninsu. Shi kamar tayan gaba ne na keke, kuma kan keke da kan keke, shi yake ba da direction a cikin gida. Ita kuma ya mace a cikin gida kamar tayar baya take, ita ne take supporting ɗin mijinta, ita take ba da duk wani energy da ya sa ya kai, ita take so duk abin da take so ɗa namiji ya kai a rayuwa, wallahi zai kai da izinin Allah, da matsayinta nan, da kamar yadda na faɗa, da rarrashinta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai ga ma'abuta masu naƙasan addini da kuma hankali kuma suke rinjaye akan ma'abuta hankali irin mata ba. Saboda haka to don me yasa zaki mai da abu? Iblis ne kawai yake mana zanga, yake gwada miki cewa wai ke ɗin ma wata ne, ya kamata a yi duk abin da kike yi ya zama ya gode. To in bai gode ba sai me? Dama domin sa kika yi? Ko baki jin mumine na ƙwarai sukan ce ba su bukatan godiya ko taimako, godiya ba, ko jaza'in wani sakamako ko kuma taimako, godiya ba, ba su buƙata. To haka ke ma ake so ki zama. Kar ki zama wai kina da dole dole wai sai namiji. In Allah ya sa mijinki mai gani ya yaba ne, to alhamdulillah. Amma ki sani A cikin maza ana samun da yawa wanda wallahi ko me kika yi, ko me kika masa, kika wanke, kika share, kika goge, kika dafa abinci, zai ci har yana santi, amma fa ya ce miki, "Kai, abinci ya yi kyau, Allah shi albarka wa rayuwa, yadda kike taimaka min Allah ya taimake mu gaba ɗaya." Alba abin da ya dame shi. Amma duk ran da kika yi kuskure ko gishiri ya ɗan zarci, to in Allah ya yarda sai an ji maganganu, sai ya yi maganganu, sai ya faɗi iya son ransa. A matsayin ke kuma na mace mai hikima, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce dama zaman lafiyan gidanki yana hannunki ne. Idan ka ga an samu zaman lafiya, to wallahi yana hannun mace ne. Mace in ta so sai ta mai da gidanta ya zama aljanna, ma'abuciyar inuwoyi, guri duk lambu. Menene ake nufi? Komi in ya zo ya karo da wannan ya kutbol da shi, nan da nan da ki sa a ɗauke a gyaggyara, saboda dama kin riga kin san hali. Ko ma me ya yi, ke ne mai rarraso shi, ba a lokacin da yake cikin hargowa ba. Kuma mace mai son zaman lafiya ba ta mai da jawabi a ita, ba ta mai da jawabi a lokacin da ake cikin tashin hankali, ba ta mai da jawabi, domin mai da jawabi a lokacin shi kuma a wajen ɗa namiji raini ne. Gani yake kike kina so ki kare kanki ne, kina so ba dama a miki magana. Ko abokai ne ya same su, ko 'yan uwanki ne, ko iyaye ne, sai ce kina da musu, kina da taurin kai, ba a isa a miki magana ba, sai kin yi ƙoƙarin ki kakkare kanki, ki ce kaza, ki ce kaza. To don haka idan kika fahimci mijinki mai wannan, sai ki ja bakinki ki shiru. Akwai lokacin da za ki fuskanci yanayin yadda za a zo a zauna lafiya. Don haka muna kan babin meye sunansa, soyayya. Ba mu faɗi komi a maganar soyayya ba domin tunasarwa. Gashi kuma lokaci ana nuna min lokaci ya yi halin nasa. Da izinin Allah Tabaraka wa Ta'ala, da yardansa kuma da rahamarsa, in Allah ya lamunce mana, karo na gaba za mu ɗora daga kan inda muka tsaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.